Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, ya fito ya yi wani zazzafan karatu inda ya ƙalubalanci malaman Wahabiyya Salafiya Izala akan yacca ɗaya daga cikin babban malamansu, wato ko in ce ma babban shehin Wahabiyya Salafiya Izala, wato Ibn Taymiyya, ya fito ya ba da wani magani na zazzaɓi ta hanyar bokanci, inda shehin malamin ya ba da wannan magani kuma ya ce duk wanda ya yi amfani da shi, ya yi amfani da wannan magani da ya bayar, insha Allahu duk zazzaɓin da yake yi, in ya yi amfani da shi, to insha Allahu waraka ta zo, zai warke. Kuma babban almajirinsa Ibn al-Qayyim ya tabbatar da duniya cewa wannan magani da ya bayar ya yi aiki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, inda Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani ya ƙalubalanci kaf malaman Wahabiyya Salafiya Izala, musamman Prof Sani Rijiyar Lemo, akan su fito su yi wa mutane bayani akan wannan magani da shi Sheikh Ibn Taymiyyah ya bayar ta hanyar bokanci. Wannan me za su iya cewa akan game da wannan magani da ya bayar? Shin me isa ba a fito an kafirta Ibn, ba su fito sun kafirta Ibn Taymiyyah ba akan yacce suke kafirta al'umma, sakamakon wani bayani ma da kwana-kwanan nan shi Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi akan cewa za ka ga mutane suna shiga cikin ku, suna sallah tare da ku, kuma suna harkar bokanci kaza da kaza. Ya zayyano da wasu abubuwan da yake cewa wa'annan abubuwan ba su da asali, kuma za ka ji ma har in sun baka wannan maganin za su ce ma insha Allahu in ka sha za ka samu sauƙi. Amma Sheikh Abul Fatai Sani Tijjani ya ƙalubalance shi da cewa duk da ya faɗa cewa wannan ma'annan mutanen suna sallah, suna shiga cikin ku suna sallah, wa'annan mutanen suna in sun ba ku maganin nan za su ce insha Allahu, amma duk da abin maganin ya shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana gani bai samo asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, amma ya ce musu bokaye, ya kafirta su. Shine Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya kawo wannan magani da Ibn Taymiyyah ya bayar ta hanyar bokanci, ya ce ya kamata Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da duk wani malamin Izala su fito su yi wa al'umma bayani akan wannan. In dai wancan ka bokanci ne, kafirci ne, to wannan na Ibn Taymiyyah me kenan? Insha Allahu jama'a, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani a ji bayanan da ya zo da shi. Kafin nan jama'a, wannan sabon channel ne muka buɗe. Da Allah muna neman al'umma a je a yi mana subscribing, a daure a je a yi mana subscribing. Mu buɗe sabon channel ne wanda insha Allahu akwai tsare-tsare da yawa da muka shirya wanda za mu dinga kawo shi ta wannan channel ɗin, wanda in Allah ya yarda al'umma za su amfana ta kowane ɓangare. Kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu dinga kawo abubuwa da zai amfani mutane. Saboda haka muna buƙatar al'umma a je a yi mana subscribe, a danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa, ta inda da zarar mun ɗora sabon bidiyo insha Allahu za a sanar da ku. Saboda haka in Allah ya yarda yanzu bara mu bar ku da Sheikh Abul Fatih Sani Attijani a ci ƙalubalen da ya ɗora. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo na ɗaya daga cikin bokancin da ya ce Ibn Taymiyyah yana yi. Ku biyo mu kuma in Allah ya yarda za ku ji ragowar.
Ga wannan shafin. A shi kuma shafi na 200 ne ina tsammani da 73. Gashi abin da yake cewa, sai ya ƙara kawa kitabun akhar lil humma al muthallasa. Gashi nan, idan mutum na zazzaɓi, ga maganin zazzaɓi daga wajen shehin su Ibnu Taymiyya, maganin zazzaɓi. Amma dai ni yanzu abin da muke zo mu ga wani ba salafi ne yake yin haka, tunda ku kuke yin Islamic chemist. Ga magani bara daga Ibnu Taymiyya. Eh, shugaban bokaye, in ji ku da faɗa ba in ji mu ba, shugaban bokaye. To gashi Ibnu Taymiyya ya ce yuktabu ala thalasi waraqatin litaf. Za a nemi wasu takadda, fefofi masu laushi haka 'yan ƙanana ƙwaya uku, sai a rubuta ga abin da za a rubuta a jikinsu. Fefar farko ka rubuta mata bismillahi farrat.
Ka rubuta bismillahi farrat, fefan farko kenan. Fefa na biyu ka rubuta bismillahi marrat a jikin fefa na biyu. Fefa na uku ka rubuta bismillahi qallat, sai ka rubuta. Fefa nawa kenan? Uku. Fefa farko bismillahi farrat, fefa na biyu bismillahi marrat, fefa na uku bismillahi qallat. Sai ya ce to sai ka ajiye, ka samu maganin kwana uku. Waya akhuzu kulla yawmin waraqa, kowace rana sai ka ɗauki fefa ɗaya, wa yaj'aluha fi famihi, mutum ya sa wannan fefa a bakinsa, wa yabtali'uha, sai ya haɗiye fefan. Na'am, wa yabtali'uha bima'in, ya haɗiye ta da ruwa, ya shanye ta da ruwa, ya samu ruwa ya shanye. Kaga magani kenan ko? To wannan abin bismillahi farrat marrat qallat daga ina? Kar ku zamanto marasa hankali, marasa tunani. Kawai zuciyarku ta dinga sa muku kuna kafarta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ga irin wannan abu a cikin gidanku. Ga irin wannan abu a cikin gidanku. Kwana uku ka rubuta wannan abubuwan, fefofi ka haɗe. Daga ina? Daga manzo Allah. Kuna ce wasu yan bidiya, ga kunan tatattun yan bidiya mahaukata. Daga annabi ko daga sahabbai ko daga tabi'ai ko daga atba'u tabi'ina? Babu shi zaka yi ba, zo ka ce babu, ce babu, ga ta nan gashi. Dan ka san wasu ba tunani suke da shi ba. Gashi nan, ga shafin, an gan shi, gashi nan, ga littafin, gashi, gashi nan, duk ga abu nan, gashi nan muna faɗa, gashi nan, gashi Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Ba da ka yake yi ba, har kawai ku zo kuna kafirta al'umman manzo Allah, duk ga irin wannan a cikin gidajen ku. Wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mutane su fahimci yadda al'amura yake. Yawa, ka daina tsoro in sun kafirta ka ko sun mushirkantar da kai ko sun yi kaza. Duk abin da suke ganin na shirka ko na wani abu ne, to su ma akwai a cikin gidansu. Kar ka ji ɗar, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai a cikin gidansu. Da haka abin da muke roƙo, wannan shine gaba na ɗaya a cikin karatun, gaɓoɓi guda biyu ne. Wannan ita ce gaba na ɗaya. Muna burin Malam Rijiyar Lemu za a yi mana mudarasa in an zo wajen karatu, a gaya mana ya aka yi haka ya zama haka, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan muna buri, muna buƙata.
To alhamdulillah jama'a, a Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani kenan ya tura ƙalubale mai zafi zuwa ga malaman Izala akan wannan magani da Sheikh Ibn Taymiyyah, babban shehun Wahabiya Salafiya Izakila kenan ya bayar. Ya ƙalubalanci malaman Wahabiya, musamman Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko in ce Prof, tunda ya zama Prof ko Dr. Sani ya zama Prof ko, to Professor da Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito yi wa al'umma bayani, tunda wa'ancan ya kira su da bokaye, duk da sun yi sallah a cikinsu, sun kuma za su maganin nan da suka bayar sun ce insha Allah, amma saboda yana ganin cewa wannan ba ya saɓawa da faɗar Allah da faɗar manzon Allah, ko in ce ya saɓa, yana gani bai samo asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, yana kiransu da bokaye da sauransu. To shi wannan bismillahi farat, bismillahi qallat da sauransu, kamar ya ce dai Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya zayyano, Ibn Taymiyyah ya ce idan aka rubuta a takarda guda uku uku kowanne, sai a dinga ɗauka ana haɗewa ana korawa da ruwa. In dai mutum yin haka, to Allah zai yaye masa wannan zazzaɓin da yake damunsa. Me za a kira wannan? Wannan bokanci ne ko ba bokanci ba ne ba? To Allah ya sa dai mu ji amsa, Allah ya sa mu ji amsa daga bakin manyan malaman Wahabiya Salafiya Izala akan wannan, ba don komai ba, don a fitar da al'umma daga shubuha. Mu gaskiya muke nema, duk inda gaskiya take Allah ya nuna mana da ita, Allah ya sa a fito a yi bayanin da al'umma za su gamsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.